لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a wannan rana, a wannan masallaci mai albarka, daidai wannan lokaci, domin ci gaba da wannan aiki na wannan hidima na karatun tafsirin Alƙur'ani wanda aka saba duk shekara a wannan masallaci mai albarka. Mun gode wa Allah, a yau muna ranar Juma'a 29 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu, miladiya 2025. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake ara mana wannan dama da wannan lokaci domin ci gaba da wannan aiki. Alhamdulillahi, a ƙarƙashin wannan muna godiya ga dukkanin mahalarta wannan zama na yau wanda suka zo daga sassa daban-daban domin buɗe wannan karatu mai albarka. Sannan musamman wato jagorori, shugabanni na wannan masallaci da kuma 'yan kwamiti na wannan tafsiri wanda suke tsaye a kan wannan aiki. Sannan muna miƙa godiya ga dukkanin 'yan midiya na wannan tafsiri mai albarka ƙarƙashin jagorancin Asaidi Muhammadu Munir Zakiru, wanda shine shugaban media team na wannan tafsiri ƙarƙashin Batijaniya TV da kuma sauran wato sahohi na social media. Saboda haka yan uwa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da wannan aiki. Muna roƙon Allah ya karfafe mu, ya taimake mu, da kuma duk wanda suka zo da wanda suke addu'o'i daga nesa da wurare daban-daban a faɗin duniya, waɗanda mutane suke mana fatan alkhairi kuma suke isar da saƙo na gaisuwa da addu'o'i. Muna yi muku godiya duk inda kuke a faɗin duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya karfafe mu, kuma Allah ya tabbatar da mu a cikin waɗanda suke ma'abota rabu a wannan wata mai albarka. Kamar yadda yan uwa suka sani, muna karatun tafsiri ne da wannan katafaren tafsirin nan na babban jagora, babban shugaba kuma maulanmu a Sheikh Alhaji Ibrahim Inyas Alkhawlaki As-Senegali, wanda ake kira Fi Riyadi Tafsir, wanda tun da aka fara wannan tafsiri yau kimanin shekara 10 kenan da shi ake karatu. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu daga cikin kwaranyan cikinsa, ya taimake mu, ya karfafe mu, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa dukkanin shehunanmu tun daga Maulana Sheikh Ibrahim da sauran shehunnai da khalifofinsa da ƴaƴayen Shehu radiyallahu anhu kafatan wanda suke faɗin duniya gaba ɗaya. Sannan muna roƙon Allah ga dukkan iyayenmu da malumanmu da suka tsaya mana cikin wannan hidima, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya taimaka mana. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka kwana a shekarar da ta wuce. Insha Allah, bismillah almahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. الله تبارك وتعالى يفدى يتي ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. Allah tabaraka ta'ala ya yi magana akan wato manasiku. Kamar yadda aka sani, ita wannan sura, suratul hajji, sura ce wacce take yin bayanai akan sha'anin aikin hajji. So saboda haka mun kwana inda Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani ga yadda wato za a zama Annabi Ibrahim, Allah ya bashi umarni cewa ya yi shela wa azin fil nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amik, har ya zo inda Allah tabaraka ta'ala yake ta fajtani burrisin al awthani wajtanibu qawla zur. To Allah yana magana akan cewa ku nisanci wato a risa, su ne miyagun abubuwa, musamman abin da ya shafi ayyuka na gumaka ko bautar gumaka. Ku nisanci wannan, lallai ne ku kyamaci wannan. Sannan ya ce kuma ku nisanci wato ƙaunin zur, wato shine wato abin da ya shafi a wato shirka, shine abin da ya shafi shirka. To Allah tabaraka ta'ala ya ce to idan ya zamanto kun nisanci wannan, to shine Allah abin da yake nufi ce zalik, ku nisanci wa'annan abubuwa. Sai ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya zamanto ya girmama da sha'air na Allah, wato sha'air na Allah, wato abin da ake nufi da sha'air na Allah a nan shine sai albudna, wato su ne tagoyi waɗanda ake sokewa, wato na hadaya kenan. Duk wanda ya zamanto ya girmama su, ya kula da su, shine abin da ake nufi a nan shine wa'annan tagoyin za su zamanto a kula da su kuma a kyautace su, sannan ya zamanto ba za a yi musu wani abu wanda yake ba wato na rashin kyautatawa ba, to a girmama da wannan. To shine Allah ya ce duk wanda ya yi wannan min taqwal qulub, yana daga cikin abin da yake na tsoron Allah da ke cikin zuciya daga gare su. Lakum fiha manafi'un, sannan a cikin su akwai abubuwa na amfani, karakubiha, wato kamar hawan su wa'annan dabbobi, wal himlu alaiha, sannan kuma da ɗaukan kaya akan su, mala yadurruha, daga abin da ba zai zama ya cutar da su ba. Ma'ana su wa'annan dabbobi da za a yi hadaya da su, wa'annan raƙuma wanda za a yi hadaya da su, to ana da buƙatuwa lallai ne a kula da su a kuma kyautace su. Sannan kuma duk wanda ya gansu ya san wannan raƙuma ne na hadaya, yana daga cikin wato abin da ake nufi daga sha'air ɗin nan. To shi saboda haka akwai amfani a kansu na daga za a hausu kuma za a ɗau kaya a kansu na daga abin da zai zama bai cutar da su ba, ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci na wato abin ambato. Waqtu nahariha shine lokacin da zai zama an yanka wa'annan dabbobi. Summa mahilluha illa baitul atiq, sannan kuma a kawo su, ai makanu halla nahariha shine a kawo su gurin da za a yanka su din, ai ilal baitul atiq shine zuwa ga wannan baiti wanda yake baiti na wato baitul haram. Ai almuradu alharam jami'a, abinda ake nufi a nan ana nufin duka harami gaba ɗayansa. Inda duk aka ce nan harami ne, to za a kawo wannan dabbobi na yanka sannan a yanka su a nan. Babu dama a yanka dabbobin yanka a inda ba a harami ba. To shi ne abin da Allah tabaraka ta'ala yake nufi a nan, wato haramin shi ake nufi gaba ɗaya. Wa likulli ummatin ja'alna mansakan. Na'am.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر
Mukbitin. Allah ya ce wa likulli ummatin, ai ga kowace ai al'umma, ai jama'atun mu'minatun, ita ce jama'a mumina, ai salafar qablakum, wato da ta zama ta gabata gabaninku. Kowace al'umma ai ja'alna mansakan, ai mun saka wa ita wannan al'umma ai zabani shine abin yanka, qurbanan, ai abin da yake na neman kusanci, au makanan, ko kuma ana nufin wurin yankan, ai ba wato a kai wa wannan al'umma ba ita kadai ne aka sa wa wajen yankan hadaya ba. Allah ya ce kowace al'umma muminai, al'umma mumina, mun ba ta wannan wajen yankan.
Ko kuma mun ba ta abin yankawa din na qurbani kamar yadda kuma muka ba ku. Liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum, domin su zama sun ambaci Allah a bisa abin da muka zamanto mun arzuta muku da shi, min bahimatul an'am, daga wato dabbobi waɗanda suke na ni'ima, inda zabiha, a yayin yanka dabbobin. Fa ilahukum ilahun wahid, lallai Ubangijinku Ubangiji ne wanda yake shi shi kadai. Falahu aslimu, gare shi ne wato za ku zama kun sallama, yin ƙadu, wato ku miƙa wuya. Wa bashirul mukhbitin, bushara ta tabbata ai ga waɗanda suke almudiina, wanda suke masu bin Allah, almutawadi'ina, wanda suke masu kaskantar da kai. Wannan yana nuni daga cewa duk abin da za ka yi, ko da qurbanin da za ka yi da hadiyoyin da za ka yi, to ya zamanto ka miƙa wa Allah, ka sallama, kuma ka tsarkake zuciyarka a cikin bin Allah kuma da nufar Allah a cikin wannan.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, su ne waɗannan zama waɗanda idan an ambaci Allah, ai wajilat akhafat, wato sai zukatansu sai su raurawa, ko kuma sai su firgita, ko kuma sai su ji tsoro in an ambaci Allah, saboda sanin Allah da girman Allah. In an ambaci Allah to sai a ga sun tsorata. Wato su bayin Allah, makusanta Allah, wanda suke su ne masana Allah, to sun fi kowa sanin girman Allah kuma sun fi kowa tsoron Allah. Shi yasa ya zukatansu ta haurawa, ta raurawa saboda tsoron Allah. Wasabirina alama asabahum, sannan su ne masu haƙuri a bisa abin da ya same su minal balaya, na daga cikin bala'o'i. Idan bala'o'i ya same su, za ka samu suna masu yin haƙuri da wannan. Wal muqimi salati, sannan za ka same su suna masu tsayi da sallah. Allazina yuqimuna salata fi awqatiha, su ne waɗannan da suke tsayi da sallah akan lokutan. Saboda haka tsayi da sallah akan lokaci yana daga sanin girman Allah, yana kuma daga cikin tsoron Allah. Yawan ma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma suna masu ciyarwa daga abin da ya zamanto mun arzurta su da shi, abin da muka bashi. Wa yunfiquna mimma razaqnahum kenan, suna ciyarwa ga duk abin da muka ba su shi ko muka arzurta su da shi, to zaka samu waɗannan suna ciyarwa. Ashe masu ci da dukiyoyinsu saboda Allah yana daga cikin siffar tsoron Allah. Waɗannan halaye ko siffofi yana daga siffar tsoron Allah. Shi yasa kaga a siyakin aya aka ce wato alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Wato duk wannan da yin haƙuri da bala'o'i da kuma tsayi da sallah akan lokaci, sannan kuma da ciyar da dukiya yana daga abin da yake nuna tsoron Allah, ya daga cikin abin da yake nuna tsoron Allah a cikin sifofi. Saboda haka shi Allah tabaraka ta'ala yake faɗa a nan, yake cewa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na'am.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. واذكروا اسم الله عليها صواف. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Tashkurun. Allah ya ce wal budna, ai abin da ake nufi aka ce budna, ai jam'u badnatin. Idan aka ce badnatin to ana ko badnatun, ana nufin raƙumi ko raƙuma guda ɗaya. Amma in aka ce budna to jam'in su ne, jam'in su ne. To shi Allah ya tabaraka ta'ala ya ce ai waje Allah albudna, ai mun sanya su waɗannan, wato wahiyal iblis, su ne raƙuma ɗin nan, ja'alna halakum, mun sanya su gare ku, min sha'airillah, ai daga cikin alamomin Allah, alamomin ai min alami dinihi, wato alamomin addininsa kenan. To a nan abin da ake nufi, wato su raƙuma waɗanda za a yanka suna cikin sha'airillah. Abin da ake nufi sha'airillah, ita wannan sura sura ce wacce take bayanin manasikul hajji kamar da muka bayani. Idan aka ce manasikul hajji, akalla ayyukan hajji, za ka yi maganan ɗawafi, za ka yi maganan sa'ayi Safa da Marwa, sannan ka zo ka yi tafiya maganan Muzdalifa in an zo hajji, sannan ka yi maganan zuwa Arfa, Ka zo ka yi maganan kwanan Mina, ka dawo ka zo maganan jamra, ka dawo, to duk waɗannan suna cikin manasuku. Sannan ka zo abin da ya shafi duk wani guri da ziyarori da abubuwa inda aka ce asaru, wannan abubuwa daga suna cikin sha'airullah, don abubuwa ne na girmama Allah. Misali, makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim kowa ya gan shi, gashi na kusa da Ka'aba. An yi fatawa aka ce a cire makamu Ibrahim saboda gurin ya cushe wajen ɗawafi, saboda wato mutane sun yawa. A Shehu radiyallahu anhu ya bada fatawar cewa ba za a iya cire makamu Ibrahim ba daga inda yake. Yace dalili, shi makamu Ibrahim yana daga cikin wato sha'airillah, yana daga cikin asar. Shi ko in aka ce wannan abin asar ne na sha'airullah, babu damar wani ya zo ya canja shi, ya cire shi daga inda yake saboda wani dalili, saboda Allah ya san dalilin da yasa ya bar shi a haka, kamar yadda Allah ya san za a yi mutanen, Allah ya san za a yi cikowar, kuma amma ya bar wannan abin a inda yake, wannan ba dama a taɓa shi. To wayannan abubuwan, hatta dabbobin da za a yanka, gashi Allah ya ce suna daga cikin sha'airillah. Girmama wayannan dabbobin ma yana daga cikin me? Girmama Allah tabaraka ta'ala, yana daga cikin girmama addinin Allah tabaraka ta'ala. To idan har ya zamanto a ce sha'air irin wayannan sun zamo girmama Allah ne, girmama addinin Allah ne, to ina kuma a ce wanda da addinin da sha'airin da komai da kowa dan shi aka samar da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shin wani abu da ya shafi wannan Allah ba sha'air bane? Ba sha'airin lahi bane? Dabbar da za a yanka ta zama tana cikin sha'airin la, kuma abin da yake girmama ta girmama Allah ne, sai girmama annabi ne ya zama shi baya ciki. Ina fata yan sun fahimta, saboda duka malaman tafsiri a nan ya kai dai Ibnu Abbasin da kansa, sha'air la ɗin nan yana daga cikin abin da yake matabbaci cewa wato addinin Allah, alamomin addinin Allah. To wai alamomin addini, akwai alama da ta kai manzon Allah alama addini? To ai shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ma addinin gaba ɗaya. Idan mun je gaba nan a cikin wannan surar, za mu ji wani abu wanda zai faru, wanda wani abu ya faru wanda shi malam mai tafsiri na Jalalaini, Jalaluddin Mahalli, wanda ya ɗauko wani hadisi ya yi amfani da shi, wanda shehu ya ce idan fa za a yi amfani da wannan hadisin to sai a rushe Qur'ani. In ku a rushe Qur'ani, to a rushe zancen manzon Allah. In an rushe zancen manzon Allah, to a rushe addini gaba ɗaya. Zai yiwu? To kuma Jalaluddin Mahalli ya kawo shi a nan gaban. Allah ya kai mu lokaci ko gobe, karatun zai iya shigowa cikin insha Allah.